Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa gwamnatinsa na shirin kafa wani kamfanin jiragen sama mallakin jihar, wanda ake sa ran zai fara aiki cikin shekara mai zuwa. A cewar gwamnan, manufar shirin ita ce samar da guraben ayyukan yi ga matasan Kano, musamman waɗanda suka kammala horon zama matuƙan jirgin sama, tare da bunƙasa harkokin sufurin jiragen sama da tattalin arzikin jihar. Sai dai wannan sanarwa ta haifar da cece-kuce daga ɓangaren 'yan adawa, da wasu daga cikinsu na cewa a daidai lokacin da al'ummar Kano ke fuskantar ƙalubale na ƙarancin ruwan sha, matsaloli a ɓangaren ilimi da lafiya, da kuma matsalolin tsaro a wasu yankuna, bai kamata a kafa kamfanin jiragen sama ya zama cikin abubuwa da gwamnati ta fi mayar da hankali a kai ba. A cewar su, gwamnati ta fi dacewa ta karkata albarkatu wajen samar da tsaftataccen ruwan sha, inganta makarantu da asibitoci da kuma ƙarfafa tsaro, waɗanda suke ganin su ne buƙatun gaggawa na al'umma. A gefe guda kuma, gwamnatin Kano ta ce shirin ba zai hana ta ci gaba da aiwatar da sauran ayyukan raya ƙasa ba, tana mai jaddada cewa kafa kamfanin jiragen sama wani ɓangare ne na dabarunta na samar da ayyukan yi, jawo zuba hannun jari da bunƙasa tattalin arzikin jihar. Lamarin dai ya buɗe sabon babi na muhawara kan yadda ya kamata gwamnatoci su tsara abubuwan da za su ba fifiko, musamman a lokacin da ake fuskantar ƙalubalen tattalin arziki da matsalolin jin daɗin al'umma. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.